Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Fatan mun wani cikin koshin lafiya, fatan an yi sallah lafiya, ya bikin sallah, ya hidindimu, ya komai da komai. So alhamdulillahi, ya kamar yadda muka sani, yanzu ina ga an zama yan gida ko ba wani introducing kuma YouTube channel ya fara growing insha Allah, abinda ba a expecting ba ana yi. Kuma alhamdulillahi, abinda yake ƙara samun farin ciki shine yanda mutane ko da yaushe zaka ga suna biyo ka, kuke biyo ni, kuke ce mun kuna jin daɗin ta YouTube channel ɗina, kuna jin daɗin abin da ake, wanda wannan shine nasara ta. A komai idan kana koyar da mutum, nasara ce wanda a ce mutum iya koya. Sannan abu mafi muhimmanci da nake so shine mu sake riƙe wannan ilimin, mu sake riƙe wannan ilimin. Ba wai ilimi bane na wasa, ba ilimi bane na wasa wallahi. Muna ɗaukan shi a wasa ne. Ilimi ne da zaka biya kuɗaɗe mazaje a koya maka, muka zo muke yi for free. Sannan kuma abu ne wanda ba ma ɓoye komai. Duk wani abin da zaka je in ka biya mentorship a koya maka, ka biya 100,000, 150,000, 60,000, 70,000, shi muke koya maka ba tare da yi maka ƙwange ba ko ƙoran komai. So yana da kyau kuma kai ma abin da zaka yi shine ka mayar da hankali wajen ganin ka koyi wannan ilimi. So alhamdulillah, kamar yadda karatu ya zo, mun yi ga sanin kanku ne, mun yi karatu a order, mun yi karatu akan PDRS, wanda a yanzu akan su muke. Mun yi karatu akan order block, mun yi karatu akan fair value gap. Yau za mu tattauna ɗaya daga cikin PDRA, wanda shi ma PDRA ne wanda yake da ƙarfi. Ƙarfi, in aka ce maka ƙarfi, ba kaɗan ba, iya da ƙarfi sosai da sosai shi wannan PDRA ɗin. So za mu tattauna a kansa yau insha Allah. Kuma in Allah yadda za mu fahimce shi, za mu ga ya yake aiki, za mu ga ya yake aiki ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Wannan PDRA da za mu tattauna a yau shine wanda ake kiransa breaker block. Menene breaker block? Simple. Shi ma breaker block guri ne da yake riƙe price, yake juyawa, kuma guri mai ƙarfi ba ma kaɗan ba. Yes, breaker block iya da ƙarfi, PDRA ce da take da ƙarfi. Amma shi a kasuwa yake shi iya simple yanda za mu yi maka bayanin breaker block shine order block ɗin da ta kasa riƙe farashi. Yanzu let assume a ce nan gurin muna da, let assume a ce a nan gurin, ya abin namu baya son ɗaukuwa ne. Let assume a ce farashi yana tafiya, kasuwa tana tafiya haka misali. So kun ga ai nan gurin order block ne ko? In ta zo ta ɗauki nan misali, ka san tunda bata ɗauki fair value gap ko wani abu ba, ko kuma idan ta wannan nan gurin, kana sa ran order block ne, nan gurin kana sa ran order block ne tunda ba ɗau fair value gap a tsakiya ba. So idan sai kasuwar aka samu akasi, sai ta juya, sai ta wuce shi. To idan ta dawo ta riƙe shi, idan ta dawo zai riƙe farashi. In dai farashi ya karya kasuwa, idan ya dawo, so iya riƙe shi automatically. Za ku ga ya riƙe farashi, ya ɗauke shi, ya tafi, ya yi deliver da shi. Wannan shine breaker block. Simple, ba wani wahala da Allah, kar ku wahalar da kanku ku ɓata mana lokaci. Simple. Yanzu misali kasuwa tana tafiya, ya abin nan yake mana haka ne? Kasuwa tana tafiya misali, ana tafiya internal to external bullish. Misali kasuwa tana tafiya bullish, muna ta ganin kasuwa tana yin abin da ya dace. So kun gani, misali muna ta ganin kasuwa tana tafiya. To sai nan gurin kun ga order block ne. Mun sani duk candle na ƙarshe order block ne, duk swing high, swing low ko swing high order block ne. To kasuwar a nama ma'ana aka fi samun breaker block shine a reversal na kasuwa. Idan kasuwa za ta juya, kar ku damu, ku san iya breaker block ɗin. A karatunmu na gaba za ku san amfanin sauran. Idan aka samu juyawar kasuwa, to a nan ake samun breaker block. So misali bari na yi mana example a nan yadda za mu fi ganewa. So nan gurin kun ga misali muna da kasuwa tana tafiya higher high, higher low ko a yi breaking structure a dawo. So sai nan gurin kun ga nan order block ne da muke sa ran kasuwa za ta riƙe mana. To sai ta karya shi, da ta zo sai ta kasa riƙe shi. To definitely tana juyowa, idan ta dawo za ta shiga nan, za kuma ta kasuwar ta yi dropping. Kun fahimta? So haka zalika a nan gurin ma kun ga still ya sake faruwa. Kasuwar tana tafiya hawa low ne, kun gani, a yi breaking structure, a yi wannan. Nan gurin mai aka samu? Da ta ɗauki nan liquidity, sai aka samu MSS. Kar ku damu, muka gama wannan za mu zo mu yi magana akan rabe-raben entry.
To kun ga wannan candle na ƙarshen, in kasuwa ta dawo, order block ne, order block ne a gurin wanda zai riƙe farashi ya sake komawa ƙasa. To me ya faru? Sai kasuwar sai ta karya shi. Da ta karya shi, what happened? Kun gani, kasuwar tana karya shi, sai aka yi wannan. Shi wannan abin da muke kiransa, sometimes za ka ga mun sa masa BB, za ku ga mun sa masa BB. So in dai ka ga BB, ana nufin breaker block, amma ana rubuta shi haka, breaker block. So wannan haka ake rubuta shi, kun gan shi. Amma for most of time muna rubuta BB ne kawai, muna rubuta mai BB a wuce gurin, because shortcut mai kamar yadda fair value gap, kun sani abin da muke rubuta a fair value gap yawanci FVG. Za ku ga ana sa FVG. To wannan shine fair value gap. Wannan abin da nake gaya muku, ku yi ƙoƙari ku koya. Idan kuka zage, kuka jajirce, kuka fahimce su, a next karatunmu ba za ka wahala ba. Tun yanzu kafin karatu ya zo mai caza maka kai, waɗannan ƙananan karatuttukan ka koye su. Idan ka koye su yanzu, kun san a duk wanda suke ganin status ɗina da wasu abu sun sani, alhamdulillah, muna ganin a yanzu a arewacin Najeriya yadda forex trading take canza rayuwar matasa. Forex trading tana canza a duniya, forex trading tana canza rayuwar mutane. So idan muka tsaya muka nutsu muka koyi wannan a ilimi, wallahi tallahi za mu yi wa kanmu, za ku zo ku gode mun ko da ba da bayan raina. Yanzu za mu tsayar da bidiyon, zan fitar mana da breaker blocks yadda za mu fahimce su a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah. A to yanzu mu dawo nan gurin mu duba. Yanzu kun ga nan gurin kasuwan nan, misali kasuwan nan, kun ga tana tafiya ko? Wannan gurin kun ga order block ne a nan gurin, order block ne candle ɗin ƙarshe. Idan kuka fahimci karatunmu, me ne ya faru? Da kasuwar ta zo, ta zo, da ta zo sai ta karya shi. Kun ga da ta karya shi, me aka samu? Da ta karya shi, kun ga sai aka sake samun rejection, kasuwar sai ta sake shiga, sai ta sauka, ta yi massive da wannan drawdown ɗin. So yanzu idan aka zo nan gurin, kun ga nan gurin candle ne na ƙarshe, wannan order block ne. Kun ga menene? Kasuwar da ta tashi ya kamata ta shiga cikin nan. Bari mu gani. Kasuwar ya kamata ta shiga cikin nan. Da ta tashi, da ta shiga, kasuwar ta shiga cikin nan. Network problem, wallahi. Kasuwar ta shiga cikin nan, sai ta juya, sai ta tafi. Kun gani? To amma menene? Sai kasuwar sai ta karya, sai ta karya wannan gurin. So da ta karya, kun ga da ta dawo, kun ga automatically ya riƙe farashi. Kun gani? Automatically ya riƙe farashi, ya tura shi sama. So nan gurin kuma, nan ma ga wani breaker block ɗin. So kun ga wannan gurin, me ya faru a nan? Kun ga wannan breaker block ne, candle na ƙarshe ko? So kasuwar me ya kamata ta yi? Kun ga kasuwar ta riƙe, amma kasuwar sai ta yi, sai ta karya shi. Kun gani? Tana karya shi, me ya faru? Kun ga kasuwar ta zo ta shiga cikinsa, ta juya, kuma ta haɗa da fair value gap. So akwai abu na mafi muhimmanci da ya faru, da yake faruwa idan aka samu entry guda biyu a guri ɗaya, misali breaker block ya haɗu da fair value gap. So nan iya nuna maka cewa entry mai ƙarfi ne. Ni yanzu ba na son mutum ya fara saka kuɗinsa ko yayi wani abu. Idan kuka yi haƙuri, za mu zo level ɗin da insha Allahu zan umarci duk wanda zai sa kuɗi ya saka kuɗi. In ma prop firm account za ka siya, ka saka, ka siya. Amma yanzu ba mu zo level ɗin da mutum zai yi ko ɗaya daga cikin wannan ba. So ya kamata a ce ku yi haƙuri. Kun ga nan gurin shi ma wannan, kun ga candle ne na ƙarshe, breaker block ne. So kun ga kasuwar ta zo ta yi respecting. Ba fiye samun su a cikin ƙananan time frame ba, amma abin da ya kamata mu yanzu wa mu tafi cikin ƙaramin time, mu tafi cikin babban time frame mu gani. Bari mu tafi kamar a 15 minutes. Let's go to 15 minutes, see what happened. Bari mu tsayar da bidiyon. A yau breaker block ya mana kwari, gashi ba mu samu breaker block ba wallahi sosai, kuma ba ma bai fiye a forming sosai ba wasu lokutan. Amma ga nan gurin, kun ga wannan candle ɗin order block ne. Kun ga ya kamata nan ya riƙe price ya juya. So amma bai juya ba, sai aka samu me? So kun ga gashi kasuwar ta riƙe. Simple. Bai kamata mutum ya wahalar da kansa akan wannan ba. So ya kamata ka shiga kasuwa, ka je ka yi ta dubawa, ka yi ta duba, insha Allah za ka gani. Dama yawanci guri ɗaya aka fi samun breaker block, shine gurin. Kun ga nan gurin shi ma breaker block ne. Bari in ɗaga chart ɗin ku gani. Nan gurin yanzu kun ga kasuwar, kun ga wannan order block ɗin ya kamata a ce ta riƙe farashi. Ok, nan ba breaker ba ne gaskiya, ba breaker ba ce. Bari mu yi gaba.
Mu gani ina za mu ƙara samun breaker, ko guda ɗaya ne, mu yi misali da shi, sai mu kawo ƙarshen bidiyon namu. Shi dama gaskiya yawanci an fi samun sa. To kun ga nan gurin ma, wannan ma kansa order block ne. Kun ga order block ne wannan wanda zai riƙe farashi, candle na ƙarshe ne. To amma menene? Bai riƙe farashi ba. Da bai riƙe farashi ba, me ya faru? To bari mu tsaya mu ga me ya faru. Kun gani? Kun ga abin da ya faru? So wannan shine yanda ake ɗaukar breaker block. Kaga yanzu idan ka sami entry, alaji, sharp, ka yi making mahaukatan kuɗaɗe a nan gurin. Duk ƙanƙantar trade ɗinka, so ka samu kuɗi. Yawanci an fi samun sa a change of ka a inda kasuwa take market structure shift, a nan muka fi samun breaker block. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Za kuma mu tsayar da shi a nan gurin saboda ba na son abin yayi yawa. Nan ma kuma still wani breaker block ɗin ne, ga candlestick na ƙarshe, ga wannan ya shiga ciki ya juya. So wannan shine order block. Duk kalar order block ɗin da ta zo tana zama breaker block. Nan gurin shi ma kun ga breaker block ne nan gurin, in ka ɗauka ka auna ya yi. To amma kafin nan, bari in sake yi mana example a ku sake gani. Duk yanda kasuwa ta zo take tafiya, misali kasuwa ta zo take tafiya, misali tana barin order block, tana barin order block. To wannan order block ɗin da ta yi failing, in dai order block ta yi failing, duk wanda ya ga bidiyon order block ya san mecece. To idan ta dawo ta shiga, za ta riƙe farashi, sai kasuwar ta juya. Wannan shine abin da ake kira breaker block, whether order block ɗin nan na tsakiya ne ko kuma na gefe ko ma dai na ina ne. So wannan shine breaker block. In kuka kula, a wannan shine ko ta zo a tsakiya ko ta zo a gefe. Bari in yi muku example kamar guda biyar na uptrend da kuma downtrend, wanda hakan zai ba ku dama ku fahimta, ku ƙara fahimta sosai da sosai. Kun ga nan gurin shi ma, nan gurin shi ma order block ne. So wannan gurin shi ma breaker block ne. So wannan shine breaker block a taƙaice. Ga waɗanda ba su yi mana liking da comment ba, a taimaka a yi mana, sannan kuma a yi share. Duk abin da kuke da buƙata za ku iya tambaya na a ƙasan comment section, insha Allah. In ya kama a baka wannan ne, kuma ya kama a yi wannan ɗinka, a baka amsa. In bidiyo ya kama a yi, shi ma za a yi. In ma ba mu zo kan shi ba, za mu gaya maka ka jira. So wannan shine breaker block. Dama kusan kun fi tambaya ta akan yaushe za a yi breaker block, so gashi nan. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.